Wabarakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyon namu ne. Kamar yadda kaga tallar wannan sabuwar fassarar da Algaita ta saki, sabuwar fassara ce bata daɗe da saki ba. Algaita ba su daɗe da sakin su ba, shine sai na kawo mana hanyar da zaka bi ka sami wannan fim ɗin. Saboda haka ka tsaya ka saurari wannan bayani zan maka tun daga farko har ƙarshe. Sannan kuma fa kada ku manta da danna alamar liking. Wannan alamar liking ɗin tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ƙarfafa mana gwiwa wajen kawo muku videos irin waɗannan. Mu je mu fara bidiyon, sannan kuma ka tsaya ka natsu ka fahimta. Kun gane? Ka tsaya ka natsu ka fahimta, kada ka ce na kawo maka hanyar da ba ita bace ba. Saboda haka zan yi bayani dalla-dalla ta hanyar da za ka bi mafi sauƙi ka samu wannan fim ɗin, sannan kuma ka mallake shi. Ok, kamar yadda na ce zan mana bayani hanyar da za ka bi ka samu sabuwar fassarar nan wadda Algaita Dub Studio ta saki. Haka ne ko? Na ce zan yi bayani akan sabuwar fassara wadda Algaita ta saki, hanyar da za ka bi ka samu wannan fassarar. To wannan ita ce hanyar. Tashin farko dai bari na maka bayani dalla-dalla ta yadda za ka fahimta. A koda yaushe idan Algaita aka ce maka ta saki sabuwar fassara, akwai hanya ɗaya ƙwallon ƙwal, ko kuma in ce hanya biyu ƙwallon ƙwal da ake bi domin a samu wannan fassara, ko kuma zuwa uku. Na farko dai ita ce kamar yadda nake yawan nuna, ita ce ka shiga a cikin Google Play Store na wayanka, ka zo ka yi searching ɗin Algaita Movie Box. Abin da yasa nake ta maimaita wannan, saboda wannan ita ce hanya mafi sauƙi da zaka bi domin ka samu waɗannan fina-finai na Algaita Dub Studio. Idan kai downloading ɗin wannan application ɗin, ka danna open, ka bi a hankali, ka scrolling, ka duba, za ka samu sabuwar fassarar ka kamar yadda kake da buƙata. Hanya kuma ta biyu ita ce ta hanyar shiga a cikin group ɗinsu da ke Telegram. Ka je ka musu magana. Idan ka shiga a cikin group ɗinsu na Telegram, yaya za a yi maka samu group ɗinsu na Telegram shine, yanzu alal aƙalla kana cikin kallon wannan bidiyon, kawai ka zo ka danna a daidai nan gurin wajen description. Idan ka zo ka danna, za ka ga wannan bulan abun, amma fa na kan wannan bidiyon zalla shine na ɗora link na group ɗin Algaita Dub Studio, inda za ka je kai magana ka samu wannan sabuwar fassarar mai suna Ɗan Manya da suka saki. Idan ka danna ka shiga a cikin group ɗin, kawai ka yi magana, za ka ga hanya, za ka karanta da Hausa, za ka ga sun saka hanyar da ake samun fina-finai nasu. Kawai ka danna wannan hanyar. Idan ka danna wannan hanyar, tashin farko kawai za a nuna maka hanyar da za ka bi domin ka mallaki sabuwar fassarar Algaita Dub Studio. Kun gane? Kuna ji na da kyau? Wannan shine hanyoyin da za ka bi domin ka mallaki wannan sabuwar fassara ta Algaita Dub Studio. Abin da ya saka wannan sabuwar fassarar da suka saki na kawo mana shi da zafi zafin shi kafin ta wuce, ban kai ga saye ni kaina a wurin kamfanin Algaita ba. Sannan kuma abu na biyu, suna ɗan complain ɗin cewa idan sabuwar fassara ta fito, su kamfanin Algaita kenan suna complaining da cewa misali kamar mu YouTubers ko kuma masu amfani da TikTok haka, TikTok suna ɗora fim ɗin ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma mu muna kawo fim ɗin ba bisa ƙa'ida ba. Dole ya kasance mu ƙyale mutane a gurin su je su saya, ta haka ne za su mai da kuɗin aikin da suka yi da kuma kuɗin da suka kashe a wurin fassarar fim. Wannan shine babban dalilin da yasa kuka ga ba mu cika kawo sabuwar fassarar Algaita Dub Studio a YouTube ba, saboda a farko ma a YouTube ɗin ma blocking ɗin shi ake yi. So kada dai na saka ku dai da dogon bayani, waɗannan shine takamaimai hanyoyin da zaka iya bi domin ka je ka samu wannan sabuwar fassara kamar yadda na faɗa. Saboda haka kamar yadda muka saba, duk da dai ban ɗora dai fim a kan wannan YouTube channel ɗin ba, amma dai zan ɗan je na ɗan yi wani abu, na ɗan yi kwaba irin kada TikTok haka, ko kuma in ce kada kamfanin YouTube ɗin su fahimci me ke faruwa, saboda na gaya muku sun hana ni. Saboda haka kun ji hanyar, ka danna ka je, zai kai ka a cikin group ɗin, ka je kai magana, za a nuna maka sabuwar fassara. Saboda haka zan je in yi abuna na gaba. Idan har fim kaɗai kake da buƙata a cikin wannan channel ɗin, za ka iya kashe wannan bidiyon, saboda zan ɗan yi dabarun da na saba in ɗora, ko kuma in ce in yi combine ɗin wannan bidiyon da na ɗora da bidiyon Turanci. Ta haka ne a YouTube ba za su ba mu matsala ba a kai, kuma ba za su mana kuma ba insha Allah. Na gode, bari in fara bidiyo na. Assalamu alaikum warahmatullah. Zan ɗan yi ɗan short term bayani ne akan abin da ya shafi negative statement, abin da ake cewa negative statement a grammar English kenan. Menene negative statement? Shine misali yanzu idan kana da buƙatar za ka yi abu a yaren Turanci, ai ana cewa "I will, I will." Misali idan misali kana da buƙatar ka ce za ka wanke mashin, sai ka ce misali "I will wash my motorcycle" ko haka. I will, sai in zo in sa wash. I will wash my motor Haka. So yanzu misali idan ka ce "I will wash my motorcycle", ka ce zan wanke mashin ɗina. So idan yanzu misali baka da buƙatar ka ce za ka wanke mashin ɗinka, wace hanya za ka yi amfani da ita? Shine wannan hanyar za ta amfane ka. Hanyar da za ka bi idan kana da buƙatar ka ce ba za ka wanke mashin ɗinka ba shine za ka ce "I will not wash my motorcycle." Bari mu gani. For example, kawai "I will not" kawai zan ƙara. So na so da a ce, bari mu gani, ai muna da duster. Daidai nan guraren zan goge. Yawwa. I will, sai in ce I will not, sai in sa wash ɗina. Nan akwai ya ɗan matse man gurin, bari in sa shi yadda zai fita daidai. Yawwa, I will not wash my motorcycle haka. So idan ka ce haka, yana nufin wannan shine "I will not wash my motorcycle" ɗin nan shine ake ce ma negative statement. Mene? Negative statement. Wannan shine yake nufin cewa ba zan wanke mashin ɗina ba. I will not wash my motorcycle. Wannan negative statement ce. Akwai kuma abin da ake ce ma interrogative statement. Menene interrogative statement? Misali, kun ga dama na ce maku idan ka ce "I will wash my motorcycle" shine ka yi amfani da positive statement. Negative statement kuma shine I will not wash my motorcycle. So menene interrogative statement? Interrogative statement shine question. For example, ka in tambayi kaina ko kuma ka tambayi wani, shin za ka yi wani abu? Kun ga na farko shine "I will wash my motorcycle", zan wanke mashin ɗina. I will not wash my motorcycle, ba zan wanke mashin ɗina ba. So interrogative shine "Will I wash my motorcycle?" Shi ana farawa da will ne. Sai in ce will I wash my motor, wannan ta ɗan matse, my motorcycle. Will I wash my motorcycle? Shin zan wanke mashin ɗina? Na manta nan za ka ɗan saka mai question mark haka. So ya tashi haka kenan. Wannan shine "Will I wash my motorcycle?" Shin zan wanke mashin ɗina? Kaga idan zan wanke sai in ce "Yes, I will wash my motorcycle." So wannan nake so hankalinka ya kawo a kan shi, wannan ɗin nan. Kun gane? Wannan shine positive state, shine interrogative statement. Positive statement da negative statement yana fara da I will ne. Amma kuma interrogative statement yana fara, na ɗan taɓo wani abun kuma. Interrogative statement shi kuma yana farawa ne da wannan will I ɗin nan. Kun ga akwai will I, ga I nan, will I, sai ka kawo verb ɗinka. Wannan kuma shine verb. Bari mu gani. Wannan shine verb ɗinka. Wash ɗin nan shine, sorry, ba abin da zan sa ba kenan. Wannan shine verb ɗinka. Wannan haka. Wannan shine verb ɗinka, wash ɗin nan. My kuma shi kuma ownership ne, na mallaki. Ownership. Wannan shi kuma motorcycle ɗin ya kasance noun ne. So shine sai ka ce "Will I wash my motorcycle?" Shin zan wanke mashin ɗina? Shine interrogative statement. Shine yake da wannan question mark ɗin nan. Wannan ai question mark ne, bari mu maida shi red. Yawwa, question mark ne, bari mu maida shi red. Sai mu zo mai question mark haka. Kun gani? Sai in zo Ina iya zuwa in zo in ja mai layi shi ma haka. So wannan shine "Will I wash my motorcycle?" Wannan shine ake kira da interrogative statement. Ina fatan mun amfana ga dukkan darasin da muka ɗauka. Wannan shine duka duka. Na gode, sai mun sake haɗuwa da ku a next video. See you later.